Asma'illahi ta'ala. Yana daga cikin sunan Allah al-musawwir, allazi yusawwir, min sawwara yusawwiru taswiran, sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat wa sawwarakum wa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Fi ayi suratin ma sha'a, fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Al-musawwir, al-musawwir suna ne so ɗaya zuwa alƙur'ani, sunan Allah al-musawwir. Amma taswir, yusawwir, musawwir, yusawwir, wannan ya zo. Al-musawwir ismun min asma'illahi ta'ala, huwa min asma'illahi al-husna. Surantawa, shi yasa ya ce wa huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, saboda a shirye suke. Al-khaliq allazi awjada min al-adam, al-bari allazi bari al-khalq wa sawwarahum kum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Shi ya kaddara kagan mutum daga babu, ya kago mutum daga babu, ya kuma halicce shi a matakai iri-iri, ya kuma suranta shi a surar da ya ga dama. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Haka wannan suna na Allah yana da ma'ana uku. Ma'ana ta farko, subutul ism lillahi ta'ala, sai mu ce ismu min asma'illahi ta'ala al-musawwir. Sannan taswir sifa min sifatin lahi ta'ala, surantawar sifa ce ta Allah ta'ala. Sannan yusawwirul khalqa, wannan kuma asar ne wa hukum, ma'ana sunan Allah ne na kirkiran abu da samar da abu daga babu. Shi yasa yake cewa at-taswir yana nufin at-takhtid wa at-tashkil, a hada abu, a tsara shi, a samar da shi. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. الله تعالى كنا شيني المصور، وهو مفعل من السورة، مصور كل سورة على غير مثال اهتزاه. Ba wani ya gani ya kwaikwaya ba. Ka duba dai ɗimbin dubunnan biliyoyin mutane kaɗai sun isa ka abu mamaki. Biliyoyin mutane da suka wuce, biliyoyin mutane da suke rayuwa, biliyoyin mutanen da za su zo gaba, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, baƙaƙensu da fararensu, dogayensu da gajeransu, masu ƙibansu da tsiraransu da tsalansu, munanansu da kyawawansu, na dangogin yaransu, dangogin kalansu, ɗabi'o'insu, halittunsu, arzikinsu, wadatarsu. Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyin aw sa'idu. Ba wanda aka maimaita, ba wani mutum da Allah ya maimaita irinsa. Ba za a ce kai ne a jiya yau a yau ba, ko a ce an gama. A'a, dukkanin mun namu kamannin mu ɗaya, amma kuma kowa daban yake, bai kama da kowa ba a halinsa da ɗabi'arsa da arzikinsa da wadatarsa da ajalinsa. Subhanahu wa ta'ala. Sadaka kenan abinda yasa aka ja kunnan masu taswir, saboda Allah ke surantawa. Idan wani ya zo ya ce zai suranta, kamar yana kwaikwayon Allah ta'ala ne. Shi yasa mala ya kawo mana hujjoji guda biyar daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingatattu da suke jan kunne bisa kada a kwaikwayi Allah ta'ala a cikin yadda yake gudanar da halittarsa. Hadisi na ɗaya ko dalili na ɗaya, an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala. Idan aka ce qala Rasulullah kuma aka ce qala Allah ta'ala, wannan shi ake kira alhadisul qudsiyyu, ko a ce masa alhadisul rabbaniyu, ko a ce alhadisul ilahiyu.
Ma'ana nisbatun ila rabb aw ila ilah ila al-qudus. Hadisi ne wanda bambancinsa da Alqur'ani, shi ma an ce qala Allahu ta'ala, shi ma Qur'ani an ce qala Allahu ta'ala. Malamai suka ce alfarq tsakaninsu anal qur'ana mu'jizun bi lafazihi, muta'abbadun bi tilawatihi, wa yushtaradu fi subutihi tawatur. Shi Qur'ani mu'jizun ne bi lafazihi, shi mu'jiza ne. An yi ƙalubale da fito na fito ga waɗanda suke son su kwaikwayi Alƙur'ani. Allah ya ce in kun isa a fara, daga ina kuke so a fara? Sai a cikin Suratul Isra Allah ta'ala ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Qul, ka gaya wa duniya, la in ijtama, wallahi inda mutane da aljanu za su yi gungu su kafa ƙungiya ta yaƙi da Ƙur'ani, insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, su ce za su kwaikwayi kwatankwacin wannan alqur'anin, Allah ya ce la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya ba. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da shashi suna ƙarfafa shashi, ku aljanu me kuka iya, ku mutane me kuka iya, ku yi abin da zai ƙarfafa aljanu, ku kuma aljanu ku yi abin da zai ƙarfafa mutane akan ku ƙalubalanci Ƙur'ani. Allah ya ce ba za ku iya ba. Tun kafin a fara ma ya ce ba za ku iya ba. Sannan mai da cikin Suratu Hud a ce am yaqulu naftara qul fatu bi ashar suwarin mithlihi muftariyat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ko sun ce Qur'anin nan kai ka zauna ka kitse, ka kitsa shi, ka kirkire shi, to ka ce ku zo da surori kwatankwacin sa guda 10, sannan ku kira ƙwararru su zo a auna a gani da nakun da na Allah. Sai Allah mai da su Suratu Yunus, ya ce ma kana hadha alquran an yuftara min dunillah walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitab la rayba fihi min rabbil alamin am yaqulu naftara qul fa'atu bi suratin mithlihi. Nan ne fa'atu bi suratin mithlihi, can fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ha, fa'atu bi suratin mithlihi, ku zo da sura kwatankwacinsa, ko da tabbat ya dace, ko da ina tsayina kalkausar ce, ko da qul huwallahu ce, ko da wal asr ce. Abin ya gagara, sai Allah ya kirfa ƙofar. To in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Can mithlihi, nan min mithlihi. Can wada'u man istata'tum, nan wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, lam da lan. In ka koma an-nahwu al-wadih zai maka ta'arifin me ake kira da lam, me ake kira da lan. Sai ce maka lam harfu nafiyin wa jazmin wa qalbin, nafayin wa jazmin wa qalbin. Ita lam ka'ida tana shiga fi'ili mudari'i. Shi kuma fi'ili mudari'i an maka ta'arifin sa cewa shi kuma yana nuna aikin da ake yanzu ko wanda za a yi gaba. To amma da lam ta shiga sai ta mai da shi ya wuce. Lam yalid, bai haifa ba, ba za ka ce ba yana haifa ba. Lam ya'kul, bai ci ba, ba za ka ce ba yana ci ba. Lam ya'kul. To da kan ta shiga za ta yi mafi'ili mudari inda ke gabanta sukuni, ta daure shi, sannan ta juya ma'anarsa daga mudari'i ya koma madi. Na sannan kuma ta kora wannan abun bai ba faruwa yi ba. Lam yalid, bai haihu ba, ba za ka ce ya haihu ba tunda lam ta gabata ta kore haihuwar. Lam ya'kul, bai ci ba. Lam yashrab, bai sha ba. Lam yaktub, bai rubuta ba. Lam yaqra, bai karanta ba. Lam yajlis, bai zauna ba. Lam yaqum, bai tashi ba. Haka tana kore fi'il. To sai Allah ya kore ba fa in lam tafa'alu, in a baya can kun kasa, walan tafa'alu. Lan kuma sai a yi maka ta'arifin ta harfu nafiyin wa nasabin wastiqbalin. Nafiyin Wa nasbin wastiqbali. Ita kuma tana korewa, sannan ko mudari'in nan ta ɗauke shi daga yanzu ta mai da shi gaba. Nafayin wa nasbin wastiqbalin. Sannan fi'ilin da ya zo gabanta ita kuma sai ta yi masa fataha. Ne kuma waccan ta masa sukuni, ita kuma sai ta yi fataha. Shi sa ce walan tafa'alu. Da haka nan tafa'alu fi idmar majzumin mansubun bilan wa alamat nasbi hasbun nuni li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal af'al al-khamsatu turfa'u bi thubuti nun wa tunsabu wa tujzamu bi hazafiha. Shi fi'il mudari taf'aluna, yaf'aluna, taf'alani, yaf'alani, taf'alina. Dan an tashi masa nasaba sai a cire nunin ƙarshen. In za a yi masa jazama ma sai a cire nunin ƙarshen. In za a yi masa rufa kuma sai a bar wannan nunin. Sai a ce tafa'aluna. Nunin nan shine alamar rufa. An ce lam tafa'alu, lan tafa'alu, da lan da lam ɗin nan waccan alamar nasaba, wannan alamar jazma. Wa hazafu halin nasabi wa jazin sima ka a'ribina fa innana minal mu'mina. Saboda haka wannan shine ma'anar wato cewa in ba ku yi a gaba ba, a baya ba, to Allah ya ce na toshe ƙofa, ba za ku yi a gaba ba. To bayan ma da ake da ƙwararrun harshe, ake da masu fasaha, mutum sai ya zauna bai yi tari ba ya maka baiti 100 bai maimaita kalma a cikinsa ba saboda tsaba fasaha. Aka kalubalanci waɗannan suka kasa, balle yanzu da sai ka je ka koyi nahawu, sai ka koyi sarfu, sai ka koyi balaga, harshen ma ya lalace. Ko balarabe yanzu kaga yana larabci mai kyau sai ya je makaranta. Amma in ka je duk amiya suke yi. Ka je duk ƙasashen Laraba, in dai ba wanda ya karatu ba, zaka tara amiya yake yi, wanda baka ganewa sosai. In kai masa mai kyan baya ganewa, in ya maka wancan kai ma baka ganewa. To da kai na Qur'ani kake yi, shi kuma ya manta da na Alqur'ani ko an mantar da shi. Saboda haka wannan shine wato ƙalubale. Shi yasa aka ce Qur'ani ya bambanta da hadisi kudisi da cewa shi mu'jiza ne. Mu'jizar da tafi ƙarfin a ƙirƙiro irinsa ko a zo da irinsa ko a kamanceceniya da shi. Babu fi akhbarihi ko fi ahkamihi ko fi qasasihi ko fi lugatihi, ko ta ina Qur'ani ya gagara. Labaran zaka zo da irinsa, ko kunce kunce ne zaka zo da irinsa, ko nazamin da tsarin zaka zo da irinsa. Yadda Allah bai kama da kowa ba, haka Qur'aninsa bai kama da maganar kowa ba. To shi yasa alhadisul qudsi ake cewa mu'jizun ne bi lafzihi, muta'abbadun bi tilawatihi. Sannan shi hadisi qudsi ba a karanta shi a matsayin tilawa, amma shi Qur'ani ana karanta shi a matsayin tilawa. Kullu harfin ashara, duk harafi guda lada 10. In koyo kake kuma lada 2. Wanda ya kware ya iya makarijin huruf din to lada 10, kullu harfin 10. Wa iqra'ul qur'ana fa innahu la shafi'an li ashabihi. Karanta shi Qur'ani zai zo yana ceton Qur'ani alkiyama. Sannan kuma wa yushtaradu fi subutihi tawatur. Alqur'ani shi mutawatiri ne. Shi ko hadisi qudsi ana samun aziz, a samu mashhur, a samu garib, in ya zo da isnadi sai a karɓa. To wannan su ne bambance bambance manya guda uku tsakanin hadisi qudsi da kuma alqur'ani. Da aka shi hadisi qudsi ana cewa qala Allahu ta'ala fi ma rawahu anhu rasuluhu, ko qala rasulullah fi ma yarwihi an rabbihi, lahu sigata. Wa man azlamu, wa yafi zalunci mimman zahaba, ga wanda ya tafi, ya khluqu ka khalqi, wai yana kwaikwayo na a yin halitta, wanda zai sassaka batun butumi, ko yana kallon ka yana zana ka, kaga zanen daga ina yake fitowa? Daga kwakwalwarsa. In ya kalle ka sai amfani da kwakwalwarsa, sai ya idanka, sai ya hancinka, sai ya bakinka, sai ya idanka, sai ya ja haka, ya ja irin rigarka haka, yana kallon ka yana zana ka. Ko kuma kawai ya je ya zana wani abin da ba babu shi a halitta. Yau mutum kai ya masa ƙaho, ya masa ido a nan, wanda ma babu, Allah bai ma ba irinsa yake yi ba, ya yi irin nasa daban. To wannan sai Allah ya ce to wane ne ya isa, wane ne ya fi zalunci kamar wanda yake kwaikwayo na? Fal yakhluqu dharratan. To idan dai so suke su kwaikwaye ni, Allah ya ce to su yi sajimama, su yi kiyashi, su yi kwarkwata, su yi kuɗin cizo, su yi sauro, sauro kwaɗe tak. Shi.
Isa wani mulhidi da aka ce masa Allah yana halitta, ya ce ni ma zan iya. Sai ya ɗauko nama, da ya ɗauko nama sai yanka tsakiyarsa, sai ya zuba ruwa, sai ya ɗaure ya sa a leda ya kulle, sai ya ajiye. Bayan kwana 2 sai aka buɗe, sai ga tsutsotsi sun cika. To kun gani? Sai wani ya ce ina da tambaya, tsutsa guda nawa ce? Mata nawa ne, maza nawa ne? Ya sunan kowace? Wace ce babba, wace ce karama? Sai shiru ya ce kakare na mana wayo. Wannan ma na Allah ne ai. Fal yakhluqu dharratan aw li yakhluqu habbatan. In ba za su iya mai rai ba, Allah ya ce to su yi ƙwayan masara ko ƙwayar gero ko iburo ko acca ko waken soya. Na'am? Kai ƙwaya ɗaya ya zama halittar su iri ɗaya, shi ma a cikinsa akwai ƙwallon dabino, a cikinsa akwai dabino kuma mai dogo da 'ya'yan dabino da ba iyaka. In kana son ka gane, shuka shi ka gani. In ka shuka shi, duk waɗanda su fito daga jikinsa. In ba Allah ba zai wannan. Faliqul habbi wan nawa. Aw li yakhluqu sha'iratan, ko da gashi ne ko komayya su yi, wa zai iya kirkira abu daga babu? Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Allah ya ce an buga misali, ku saurara ku ji. Innal ladzina tad'una min dunillah, wanda kuke bauta ba Allah ba, lan yakhluqu, ba za su iya halittar zubaban kuda ba. Kudan nan ma an ce wanne Allah yake nufi, domin akwai kudan zuma. Shi kudan zuma yana ɗauke da abubuwa masu ban mamaki a jikinsa. Akwai zaƙi, akwai kuma dafi. In yi maka kashi ka ji daɗi, in ya harbe ka ta gaba ka ji zafi. Ko ku kudan tsando wanda ya ɗauke da sinadarin da in ya harbe ka sai ka makance. Ko ku kudan masai, ko kudan gida, ko kudan buzuzu. Kudajen sun fi kala 1000 wanda Allah ya. Kuma kuda akwai mai kafa 6, akwai mai ido 1000. Su bincike sun ce sun duba sun ga cikin idansa, ƙwayoyin idansa sun fi 1000. Kuma ce abubuwa masu saurin tashi da masu saurin sauka. To Allah ya ce ayi ƙwaya ɗaya, a haɗa ya ɗaya. Na'am? Ai a ilimi ma babu ƙirƙira abu daga babu, sai dai ɗaukan wani a mai da shi wani. Don ka ɗauko wani abin kasa a cikin wani abin, ina to wancan ɗin da ka ɗauko na waye, naka ne? Amma haka kawai ka zo ka zauna sai kawai a ga babu ta dawo akwai. Wannan babu. Amma ɗauki wannan ka haɗa da wannan ka murza ka, wannan abu ne mai sauƙi. Allah dama sa wata madda tana haɗuwa da wata madda ta zama kaza. Wannan shi ake kira tahwilu shay'i min suratin ila ukhra. Amma ijadu shay'i min al-adam, kirkira abu daga babu, babu ta zama akwai, akwai ta zama babu. Karama kalla nan ne aka nuna maka an isa. Yanzu kawai a baka wannan kofin a ce mayar da shi babu, me za ka yi? In ka ƙona shi zai zama toka, toka kuma sai ka mai da ita ne. A ce ka ɓatar da shi zama babu kawai. Sai ka bushe tokar? Ai tana nan dai ko ka busa ta wani guri ne. Shi za wani bawan Allah da yawa Allah laifi da yawa, kuma gashi ba malami ba ne ko ba malami a kusa da shi. Sai kira yansa ya ce musu, kai, haɗuwar mu da Allah ba za ta yi kyau ba. Na yi abubuwan da in muka haɗu da shi ya kama ni, to zai mun azabar da bai taɓa wani irin ta ba. Kun ga na farko ya yarda da Allah, ya yarda zai kama shi, ya yarda yana da wuta, ya yarda ya yi laifi, amma bai san yadda ake tuba ba. Sai ce yanzu dabarar da zami, in na mutu kar ku sani a kabari, dan a nan za mu haɗu.
Ku tattara ni, ku tattara ni, ku bunka mun wuta, sai na ƙone ƙurmus, sai ku ɗebi toka ku dinga barbaɗawa akan ruwa, tana tafiya, tana tafiya, za ta washi. Shi a zatansa tunda duk ta wawwatse shikenan ta fi ƙarfin Allah ya dawo da ita. Shi a jahilcinsa ne yayi. Ya yarda da Allah, ya yarda da yayi laifin, ya yarda za a kama shi, ya yarda akwai wuta, ya yarda za a yi masa azaba, amma kuma bai da ilimin cewa ko an zama mai aka zama za a dawo. Sai da aka gama barbaɗe shi kaf, ‘ya'yansa suka bi wasiyar babansu, abin da baba ya ce kenan, ya za a yi? Suka barbaɗe babansu a ruwa, suka ƙone shi, suka barbaɗe shi. Sai Allah ya ce kun fakan, sai gashi ya haɗu ya zama yadda yake. Allah ya ce me yasa kai haka? La Allah, tsoron ka nake ji, na maka laifuka da yawa, shi yasa haɗuwar mu take ba ni tsoro. Allah ya ce to je kana yafe ma, je kana yafe ma. Kun ga da za a ba aqidar da ya ɗauka ta kafirci ce, ka ji cewa ba za a dawo da kai ba, iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna law ba'usuna khalqan jadida wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya. Amma shi tasa ta tsoro ce, su kuma tasu ta inkari ce, shi yasa shi Allah sai ya yafe masa. Akhrajahu Bukhari da Muslim. Walahuma, a dai wata ruwayan ta Bukhari da Muslim, an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ashaddu an-nas azaban yawm al-qiyama alladhina yudahi'una bi khalqillah. Waɗanda suka fi kowa shan tsananin azaba a ranar alkiyama, waɗanda suke kwaikwayar halittar Allah. Mutum ya dinga kwaikwayar halittar Allah, kwaikwayon halittar Allah. Allah ya yi halitta, kai ma ka zo ka kwaikwayi irinta. Walahuma, a Bukhari da Muslim ne, an ibn Abbas sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu musawwirin, dukkan mai surantawa, finnari, yana cikin wuta. Yuj'alu lahu, za a sanya masa, bi kulli suratin sawwaraha nafsun, yuj'alu lahu nafsun, za a sanya masa rai, bi kulli suratin sawwaraha, dukkan wata sura da ya suranta sai an maida ita mai rai. Yu'azzabu biha fi jahannam. Idan kayi batun butumi 100 ko ka zane 100, sai Allah ya maida su masu rai, sai ta jibgan mutum, sai ta jibgan mutum. Ta Allah ya sauke. To wannan wani nau'in azaba ce ita kuma, saboda musawwirun din za mu ji kashe-kashen su, shi yasa hadisan ma suka zo nau'in azaba daban-daban. Walahuma anhu marfu'an, ya zo a wata ruwayan ta Bukhari da Muslim, shi ma yau ruwayan da Bukhari da Muslim ake ta tafiya. Man sawwara suratan fid dunya, wanda ya ƙagi wata sura a duniya ko ya suranta wata sura a duniya, kullifa, za a tilasta shi an yanfuka fi har ruha, a ce busa mata rai. Walaisa binafikhin, ba zai iya busa ba. Sai a zo masa da sura a ce to kai Allah ya yi sura ya busa mata rai, to kai busa ta kare, sai ka busa mata rai za a yafe ma. Yaushe za a yafe masa kenan? Wali muslimin, hujja ta biyar, an abil hayyaji qal qala li aliyun ala aba'athuka ala ma ba'asani alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace bana aike ka da sako irin saƙon da annabi ne ma ya aike ni da shi ba. Allah ta da'a suratan illa damasta. Din da kaga wata sura kawai goge ta. Din da kaga wata sura goge ta kawai. Ta haka annabi ya dora min sako ya ce in je duk inda na ga sura in goge ta.